In the name of Allah, most gracious, most merciful, the Sarkin Bauran Dange, Alhaji Bello Usman, cordially invites you to the turbaning ceremony of Barrister Saadat Yunus Muhammad as Gimbiyar Dange the First, which comes up on Saturday, 25th of October 2025 by 10 a.m. prompt at the Sarkin Bauran Dange's Palace, Dange Town, Dange Shuni Local Government Area, Sokoto State. We look forward to hosting you as you grace this all-important occasion. In the name of Allah, most gracious, most merciful, the Sarkin Bauran Dange, Alhaji Bello Usman, cordially invites you to the turbaning ceremony of Barrister Saadat Yunus Muhammad as Gimbiyar Dange the First, which comes up on Saturday, 25th of October 2025 by 10 a.m. prompt at the Sarkin Bauran Dange's Palace, Dange Town, Dange Shuni Local Government Area, Sokoto State. We look forward to hosting you as you grace this all-important occasion.
It is also the 29th of Rabiu Thani 1447 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. People of Kebbe local government area in Sokoto State have once again been urged to remain vigilant and report any suspicious movement to the appropriate authorities for prompt action. Acting Chairman of Kebbe local government, Alhaji Musa Garba, made the call during the flag off of a tree planting campaign and the distribution of various seedlings provided by the Sokoto State government. Aminu Al-Husseini Amanawa reports.
The acting chairman of Kebbe local government, Alhaji Musa Garba, stated that the initiative is part of the effort to consolidate the achievements recorded under the administration of Governor Dr. Ahmad Aliyu. He thanked the commitment of the state government and security agencies, saying the security challenges affecting some villages in the area have significantly declined. He further urged all eligible voters in the area to participate in the ongoing voter validation and revalidation exercise being conducted by the Independent National Electoral Commission to obtain their permanent voters cards. This, he emphasized, will enable them to actively participate in the forthcoming elections and elect credible leaders of their choice. Speaking on the tree planting campaign, Alhaji Musa Garba expressed gratitude to Governor Dr. Ahmad Aliyu for his foresight in initiating the program, along with other commendable projects and intervention benefiting the people of Kebbe local government. Earlier, in a welcome address, Secretary of the Council Alhaji Shamsuddin Omar Maiakwai revealed that the state government has provided 3,000 varieties of seedlings to Kebbe, as it has done for other local government areas. Alhaji Shamsuddin Omar Maiakwai also called on residents to continue supporting the administration of Governor Dr. Ahmad Aliyu and also to sustain prayers for its continued success. In their separate speeches, the Director of Agriculture of Kebbe Local Government, Umar Tanko, and the APC Chairman of Kebbe Local Government, Muhammad Lawali, urged residents to make judicial use of the distributed seedlings to achieve the intended goals of the program. Some of the beneficiaries expressed appreciation to the state government and lauded governor's leadership style and developmental strides. Aminu Alusen Amanawa reporting for Alu TV News.
The foundation of Dr. Aminu Magashi Garba has recognized the outstanding commitment of health practitioners in Sokoto State by presenting them with awards during a ceremony held after the quarterly meeting of the African Health Budget Network. Our correspondent Abubakar Tauba reports that the event held at the Sokoto Guest Inn and brought together government officials, healthcare workers, media representatives, and other stakeholders. His report.
The meeting focused on strategies to reduce the number of children who were not immunized in the state, with various presentations made by the guests on the importance of immunization. In a statement following the award ceremony, Dr. Aminu Magashi Garba, the convener of the African Health Budget Network, emphasized that the event aimed to celebrate hardworking health practitioners at the grassroots level. He urged the government to promptly allocate funds for immunization efforts to enhance public health initiatives in the state.
We have been in Sokoto for the last 3 years, working with the community of practice, which are people dedicated to serve the humanity in the area of health sector, particularly immunization, and to ensure that every child is immunized in Sokoto State.
Umar Kadi, the organization's focal person in the Sokoto State, commended the state government's approach to managing the health sector and encouraged parents to ensure their children receive vaccinations.
I can say we have performed in our own part because we try as much as possible to ensure that we did the needful and we did what we are supposed to do. In fact, we have paid advocacy visit to so many stakeholders, including government officials, so that they do what is their role.
On behalf of the award recipient, Sadia Salihu from the Large Primary Healthcare expressed gratitude to the foundation for the recognition and pledged to increase their commitment to their duties.
Thank you for valuing the work of frontline health workers. We are grateful to continuing our service.
Abubakar Toba, reporting for Alu TV News.
People of Sokoto State have been urged to support model Islamic schools for the improvement of the education sector and Islamic activities. The call was made during a one-day workshop organized by the Association of Model Islamic Schools AMIS Sokoto State Chapter at Asma'u Girls Islamic College, Sokoto. Nafisa Kabir Muhammad completes the story.
The chairman of the association, Malam Adamu Abdullahi, explained that the purpose of organizing the event is to bring school proprietors and their management staff together to enlighten them on several issues related to entrepreneurship and education curriculum of the federal government of Nigeria, and also to get to know each other. Malam Adamu Abdullahi noted that the workshop will surely help them to share knowledge and experience on how to move model Islamic schools forward in Sokoto State.
What we expect is that what they are going to gain from here, because they are all the representatives of their schools. So they may organize even in their own schools locally to enlighten their teachers and their management.
Considering that Sokoto State is a place that strongly upholds Islamic values. He also mentioned some challenges faced by private schools, which contributed to an obstacle to their progress. Among the participants, Hajia Zainab Esan explained that the workshop will surely help them move model Islamic schools and the education sector forward in Sokoto State.
Proprietors and proprietress, it looks as if they are not really thinking of AMIS. They are thinking of other associations. But as far as I'm concerned, I have been participating here and I have been trying to, because I have been trying to see how far, how accepted the AMIS becomes in the society.
Malam Aminu Ibrahim, who is the Assistant Secretary of the association, said that more activities will follow after the workshop, and all the participants are expected to apply the knowledge they gained to their colleagues and students pertaining to skills acquisition, among others. Malam Bashir Bello Sokoto, a proprietor of Al-Fikra International School, Sokoto, explained that the great role of having model Islamic schools in Sokoto State cannot be overemphasized, Considering that Sokoto State is a place that strongly upholds Islamic values. He also mentioned some challenges faced by private schools, which contributed to an obstacle to their progress. Among the participants, Hajia Zainab Esani explained that the workshop will surely help them move model Islamic schools and the education sector forward in Sokoto State. The theme of the event is Rethinking Educational Experiences in Our Schools. I am Nafisa Kabiru Muhammad reporting for Alu TV News.
Sokoto State government says it will continue to prioritize Islamic activities in the state. Commissioner for Religious Affairs Dr. Jabir Sani Maihula made the disclosure during the opening ceremony of the 5 daily prayers mosque and Islamia School of late Alhaji Uzamo, known as Ila'i Kalimatullahi Gidandari, which has been renovated and remodeled by the Sokoto State government in Gidandari area. Bashar Sudangi attended the commissioning ceremony and has details of the story.
The mosque and school are among the people-oriented projects executed by the present administration under Governor Ahmad Aliyu, aimed at promoting religious activities in the state. Speaking at the ceremony, the State Commissioner for Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, said the mosque is one of the projects initiated by the Sokoto State government in the area. He highlighted some of the projects, which include total renovation of Hassan Dan Ma'adu Jumu'at Mosque, total renovation of Tahsinul Qira'atul Quran Islamiyya and Mosque, as well as Abubakar Siddiq Jumu'at Mosque, which is under renovation. He added that Ramadan feeding centers have been increased to show concerns of the Governor Ahmad Aliyu to the people of the area. The commissioner maintained that promoting religious affairs is one of the 9-point agenda of the present administration. Hence, the people of the state should reciprocate the gesture by continuing to pray for its success.
We are here today to commission this mosque constructed by His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto for the people of Gidandare and Runjin Sambo. This is not the first infrastructure that is put in here. Along this line, the Hassan Mu'azu Jumu'at Mosque was renovated. Also, Tahsin Qira'atul Quran was renovated. Also, Abubakar Siddiq Jumu'at Mosque is under renovation now. And this mosque and school, which most of the people of Gidandare and Runjin Sambo attended and are still attending, is also renovated. Number of Ramadan feeding centers were also put in place, all to show the concern and care of His Excellency to the people of this area.
Shortly after the commissioning of the mosque, Sarkin Malaman Sokoto Sheikh Yahya Muhammad Boyi led the 4 Raka'a Asr prayers. Bashar Sudangi reporting for Alu TV News.
Don't forget, you are watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. The Sokoto State Hisbah Board has vowed to ensure that food vendors in the state reduce the prices of food items following the recent decline in market food prices. This followed reports that some food vendors have refused to lower their prices despite the reduction in the cost of food items. Alu TV News correspondent Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the details of the report.
During the inspection visit, the Director General of the Hisbah Board, Malam Nura Abdullahi Attajiri, together with the chairman of the Sokoto State Traders Association, Alhaji Abubakar Chika Sarkin Gishiri, began an inspection tour of food outlets along Bauchi Road in Sokoto Metropolis. While on the visit, they inspected the prices of food items at the various restaurants they visited. At one restaurant, a plate of rice cake known as masa was being sold for 200 naira, while a plate of two rice or millet was sold for 500 naira each. At another food outlet in the Tudun Wada area, a piece of masa was sold for 100 naira, while at a cheaper food joint near the Sokoto Cinema area, the same masa was sold for 50 naira. The team later proceeded to the main fruits and vegetable market known as Kasuwar Ramen Kura in Sokoto State. The market chairman, Alhaji Danda, led the delegation around stalls where oranges, watermelons, bananas, guavas, pineapples, pawpaws and other fruits were being sold.
He stated that no matter how big the orange is, it will not exceed 30 naira in the market. Yet in town, the same orange is sold for 150, while other places 200. He also mentioned that watermelon costs about 2,000 naira only, and it is expected to come down to 1,400 or 1,000 naira. And a bunch of sugarcane sold for 3,000 and 2,400. The delegation included the Director General of the Sokoto State Hisbah Board, the Chairman of the Traders Association, and other officials.
So thank God, you see what we have seen, seized orange, a bag of orange is about 25,000 naira. Whereas there is no place you can buy a bowl of orange less than 100 naira in the whole Sokoto metropolis. So and we have seen even some, I mean, restaurants we visited, even some just who are selling rice, food, masa and rest of that. Some actually, they appreciated, we appreciated what they are doing. They reduce their prices, they increase the size, they improve the quality. So that's what we are expecting from each and every vendor.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
With that report from Ibrahim Ahmad Aikin Allah, we conclude our news for today. But before we go, the main points. We reported to you that communities in Kebbi local government area have again been urged to report any suspicious movement within their domains for immediate action. We also brought you that the Ministry for Religious Affairs said that residents of Gidandari and Runjin Sambo areas have expressed happiness for the provision of government projects in their areas. We also told you that the Sokoto State Hisbah Board has vowed to ensure that food vendors reduce the price of their items as it has crashed in the market. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying Wassalamu alaikum.
In fara? An buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Kebbe ta jihar Sokoto da su kai rahoton duk wani motsi da basu amince da shi ba ga hukuma domin ɗaukar matakin shari'a. Ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta jihar Sokoto ta bayyana cewar mazauna unguwannin Gidan Dare da Runjin Sambo sun bayyana jin daɗinsu da farin cikinsu da amfana da ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ke yi, musamman a yankunansu. Hukumar Hisba a jihar Sokoto ta sha alwashin tabbatar da sauƙaƙa kuɗaɗen abinci ga masu yin abinci, kasancewar an samu saukar farashin kayayyakin abinci a kasuwanni. Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 21 ga watan Oktoban shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 29 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran da fatar. To yanzu kuma sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. An buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Kebbe ta jihar Sokoto da su kai rahoton duk wani motsi ko kuma wani mutum da basu amince da shi ba ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar matakin da ya kamata. Muƙaddashin shugaban ƙaramar hukumar mulkin Kebbe ɗin, Alhaji Musa Garba, shine wannan kiran yayin ƙaddamar da shuka itatuwa da kuma rarraba irin tsirrai wanda gwamnatin jihar Sokoto ta samar a ƙaramar hukumar mulkin. Ga rahoton Aminu Alhussaini Amanawa da ya haɗa mana.
Shugaban riƙo na ƙaramar hukumar mulkin ta Kebbe, Alhaji Musa Garba, ya bayyana cewa wannan na da manufa ne domin ƙara fitowa da irin ɗimbin ayyuka da nasarorin da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta samar. A don haka ne ma ya godewa namijin ƙoƙarin gwamnatin da ma jami'an tsaro da sauran al'umma bisa irin rawan da suke takawa na tabbatuwar lamuran tsaro a jihar nan ta Sokoto.
Haka muke kira ga Allah jama'a ƙara ba jami'an tsaro goyon baya don mu samu mu kai ƙarshen wannan ta'addanci da ƙaramin mu.
Haka ma shugaban riƙo ya buƙaci al'umman da suka cancanci jefa ƙuri'a da cewa su je su sabunta katunan zaɓen su da zai ba su damar sauke 'yancin su a matsayin su na 'yan ƙasa.
Kowa ya bada haɗin kai, a yi ƙoƙari wannan katin, a yi ƙoƙari kowa ta wanda bai da shi ya mallake shi.
Da ya juya dangane da shirin da can itatuwan da ake yi, Alhaji Musa Garba kuwa ya yabawa namijin hangen nesa gwamnan Dr. Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinsa na ganin an samar da wadataccen muhalli, musamman a ƙaramar hukumar mulkin ta Kebbe.
Ake so da Allah jama'a kowa da kowa ya bada a bamu haɗin kai, domin cewa idan babu haɗin kai to babu yadda za a yi al'umma su ci gaba.
Da ke magantawa tun da farko, sakataren ƙaramar hukumar mulkin ta Kebbe, Shamsuddin Umar Mai Akwai, ya bayyana cewa ƙaramar hukumar ta samu akalla iraruwa na dashe kimanin 3,000, baya ga sauran shirarwa da tallafin da gwamnati ke bawa al'umma.
Gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNE ya samar da su ne domin inganta muhalli da kuma kariya ga gurgusowar hamada da kuma ƙara samun lilwantaccen lafiya.
A kalamansu daban-daban, daraktan ayyukan gona na ƙaramar hukumar Umar Tanko da ma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, dukkaninsu sun buƙaci waɗanda suka amfana da iraruwan da cewa su yi amfani da su ta hanyar da ta dace domin kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu.
Ƙara ba da tambihin mutane su ba da goyon baya akan al'amuran gwamnati.
Ta ɗauki mataki na duk wanda ya sari ice aka kama shi a hukunta shi.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin iraruwan sun gode wa shugaban ƙaramar hukumar da ma gwamnatin jihar Sokoto, suna masu alwashin cewa za su yi ƙoƙari domin samar da sauyi, musamman na inganta muhalli a jihar Sokoto.
Gidauniyar nan ta Dr. Aminu Magashi Garba a jihar Sokoto ta yaba da irin ƙoƙarin da jami'an kiwon lafiya ke yi a jihar, inda ta gabatar masu da lambar yabo bayan kammala taron zangon shekara na kasafin shirin kiwon lafiya na ƙasashen nahiyar Afirka. Wakilinmu Abubakar Tauba ya ruwaito mana cewar an dai gudanar da wannan taron ne a masaukin baƙi na Sokoto Guest da ke birnin Sokoto, Inda taron ya samu halartar jami'an gwamnati da ma'aikatan kiwon lafiya da wakilan kafafen yada labarai da sauran masu ruwa da tsaki. Ga rahotonsa.
Taron dai wanda aka gabatar da maƙaloli daban-daban a kan amfanin yin allurar rigakafi ƙananan yara, ya mayar da hankali a kan dabaru da kuma hanyoyin da za a bi domin a rage yaran da ba a yi wa allurar rigakafi a jihar Sokoto. A yayin jawabinsa jim kaɗan bayan karrama ma'aikatan na lafiya, Dr. Aminu Magashi Garba, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar ganin an samar da kasafin kuɗi a fannin lafiya ta Afirka, ya mai da hankali matuka akan bayyana cewa sun taru ne domin dai karrama jajirtattun ma'aikatan lafiya a ƙananan asibitocin kiwon lafiya mataki na farko.
Wannan zama da muka yi yau muna yin shi dama duk wata uku uku domin mu duba harkokin lafiya da rigakafi a Sokoto, mu ƙara kuma jinjina wa gwamnati da take hoɓɓasa tana haɗa kai da ƙungiyoyin duniya na tallafi da kuma na rigakafin yara.
A yayin da yake jawabi, Garba Kadi, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar a jihar Sokoto, a jinjina ma gwamnatin jihar Sokoto akan ƙoƙarinta na hoɓɓasa a gehen lafiya. Haka zalika ya yi kira ga iyaye da su tabbatar da cewa an yi wa 'ya'yansu allurar rigakafi.
Da na ce kullum za mu bi gwamnati, za mu zauna tare da gwamnati mu nuna mata mahimmancin sakin waɗannan kuɗi, domin idan an babu gwamnati wadda za ta ji daɗi in al'umma ta bata da lafiya.
A yayin da yake jawabi a madadin waɗanda aka karrama, Abubakar Muhammad ya bayyana cewa suna godiya matuƙa ga wannan gidauniya. Kazalika za su ƙara jajircewa wurin ɗaura ɗamara domin sauke ayyukansu yadda ya kamata.
So insha Allah za mu insha Allah continue.
Abubakar Tauba, labarun Alu TV.
An buƙaci mazauna jihar Sokoto da su bayar da goyon bayan su ga makarantun nan bokon addinin Islama domin bunƙasar ɓangaren ilimi da kuma ayyukan addinin Musulunci baki ɗaya. An dai wannan kiran ne a wajen taron ƙarawa juna sani na kwana ɗaya wanda ƙungiyar makarantun nan boko na addinin Islama ta ƙasa reshen jihar Sokoto, wato AMIS a taƙaice, ta shirya a kwalejin 'yan mata ta Asma'u Girls Islamic College da ke birnin Sokoto. Ga ƙarashin rahoton.
Shugaban ƙungiyar Malam Adamu Abdullahi ya bayyana cewar maƙasudin shirya wannan taron domin ganin an haɗa kan masu makarantun ne masu zaman kansu da kuma jami'an hukumar gudanarwar su tare domin wayar musu da kai kan lamura da dama da ke da alaƙa da sana'o'in dogaro da kai da kuma tsarin ilimi na gwamnatin tarayyar Najeriya, kazalika da ba su damar sanin junansu. Malam Adamu Abdullahi ya ƙara da cewar taron ƙarawa juna sanin shakka babu zai taimaka musu wajen samun ilimi da kuma ƙwarewa kan yadda za a ciyar da makarantun nan bokon Musulunci gaba a jihar Sokoto.
Wannan taro mun shirya shi ne domin mu karantar da masu makarantu irin namu, wato makarantun da ke da ilimin zamani da na addini, abubuwan da suka shafi hanyoyin koyon sana'o'i da kuma sabon manhaj, wato tsarin ilimi wanda gwamnati ta fito da shi yanzu, su san abin da yake ciki don san yadda za su iya ɗabbaƙa shi a cikin makarantunsu.
Shi kuma Malam Aminu Ibrahim, wanda shine mataimakin sakataren ƙungiyar, ya bayyana cewar wasu shirye-shirye da dama za su biyo bayan taron ƙarawa juna sani. Sannan dukkanin waɗanda suka halarci taron akwai tsammanin za su je su bayar da ilimin da suka sama wajen wannan taron ga abokanan aikinsu da kuma ɗalibansu waɗanda ke da alaƙa da sana'o'in dogaro da kai da sauransu. Malam Bashir Bello Sokoto, wanda shine mamallakin makarantar Alfikra International School da ke Sokoto, ya bayyana cewar gudunmuwar da makarantun bokon addinin Islama ke bayarwa a jihar Sokoto ta fi gaban a nanata. Ya bayyana cewar gagarumar gudunmuwar da makarantun nan bokon addinin Islama ke bayarwa a jihar Sokoto ya fi gaban a nanata, la'akari da cewar jihar Sokoto jiha ce da ke da riƙo da addinin Musulunci. Haka ma dai ya bayyana wasu daga cikin ƙalubalen da makarantun ne masu zaman kansu ke fuskanta, waɗanda ke ƙara bayar da gudunmuwa wajen samun cikas da rashin samun ci gabansu yadda ake buƙata. Daga cikin mahalarta taron, Hajiya Zainab A. Sani ta bayyana cewar taron zai taimaka ma makarantun nan bokon addinin Musulunci a jihar Sokoto wajen ciyar da su gaba da kuma ɓangaren ilimi a jihar. Taken taron dai shine sake yin tunani game da ƙwarewar ilimi.
A makarantun mu. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisa Kabiru Muhammad, labaran Alu TV.
To jama'a, kada ku sha'afa, kuna shan waɗannan labaran ne daga nan Alu TV Najeriya. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu ta amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. To yanzu kuma labaran za su ci gaba. Kwamishinan lamuran addinin Musulunci na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, ya bayyana cewar al'ummomin unguwannin Gidan Dare da Runjin Sambo sun bayyana farin cikinsu kan amfana da ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ke yi a yankunansu. Ya dai bayyana hakan ne yayin bikin ƙaddamar da masallacin sallolin farilla biyar da kuma makarantar Islamiyya wacce marigayi Alhaji Ya'u Zamau ya gina, wato Ila'i Kalimatullahi Gidan Dare. Ga rahoton da Bashar Sodangi ya haɗa muna, wanda ya halarci taron ƙaddamarwar.
Aikin sabunta masallacin da makarantar Islamiyyar suna ɗaya daga cikin ayyukan ci gaban al'umma da gwamnati mai ci a yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu ta aiwatar da zumar ganin an ciyar da harkokin addinin Islam a gaba a faɗin jihar nan. Da yake magantawa a wurin bikin, kwamishinan lamarin addini na jihar Dr. Jabir Sani Mai Hula ya bayyana cewar wannan masallaci yana ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ta gudanar a yankin. Ya tsokaci dangane da wasu ayyuka da gwamnatin jihar Sokoto ta wanzar a yankin, waɗanda suka haɗa da sake fasali da masallacin Juma'a na Hassan Dan Ma'azu, sake fasalin makarantar Tahsinu da masallaci, tare da masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq wanda yanzu haka ake aikin gyaran sa. Ya ƙara da cewar an ƙara adadin cibiyoyin buɗin baki a lokacin azumin watan Ramadana domin nuna kulawar Gwamna Ahmad Aliyu ga al'ummar yankin. Kwamishinan ya nunar da cewar ciyar da harkokin addinin Musulunci a gaba yana ɗaya daga cikin ƙudurori tara na gwamnati mai ci a yanzu. A don haka akwai buƙatar al'umma su ci gaba da gudanar da addu'o'i na musamman domin samun nasarar ta.
Yau ga mun zo mu buɗe wannan aiki alheri na makaranta da masallaci da mai girma gwamna ya gyara na Madrasatu Ila'i Kalmatu Zamau Road, wanda ke ba shine aikin shi na farko a wannan layin ba. Hassan masallacin Hassan Dan Mu'azu shi ma ga mutanen gidan Runjin Sambo ne, a makarantar Tahsinu ita ma haka, makaranta masallacin Abubakar Siddiq haka. Ga wannan makaranta, mafi yawan wanda suka taso a Gidan Dare da Runjin Sambo sun yi ko wannan makaranta ne ko makarantar Tahsinu, kuma duk mai girma gwamna ya gyara su. Muna fatar cewa waɗannan ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko, Allah ya sa su ci gaba a mutane wannan unguwa, kuma suna nan suna ci gaba. An ba su Ramadan Feeding Centers da yawa, kuma wasu manyan ayyuka muna fata suna nan tafi da yadda Allah.
Jim kaɗan bayan buɗe masallacin, Sarkin Malaman Sokoto Sheikh Yahaya Muhammad Boyi ya jagoranci raka'o'i huɗu na sallar la'asar. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Sodangi, labarun Alu TV.
Hisba jihar Sokoto ta sha alwashin tabbatar da ganin masu sayar da abinci a cikin jihar Sokoto sun rage farashi, biyo bayan samun raguwar farashin kayayyakin abinci a kasuwanni. Wannan dai ya biyo ne bayan rahotannin da suka bayyana cewar wasu masu sayar da abinci a cikin birnin na Sokoto sun ƙi su rage farashin abincinsu duk kuwa da rangwamen da aka samu na farashin kayayyakin abinci. Ga rahoton da wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah ya haɗa mana.
Darakta Janaral na hukumar ta Hisba ta jihar Sokoto, Malam Nura Abdullahi Attajiri, haɗi da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Sokoto, Alhaji Abubakar Cika Sarkin Gishiri, sun fara zagaye ne a gidan abinci da ke kan titin Bauchi Road da ke a jihar Sokoto. A lokacin ziyarar sun binciki yadda farashin abinci yake a duk wuraren sayar da abinci da suka kai ziyara. Wannan wainar shinkafa ana sayar da kowace ɗaya akan kuɗi ₦200. Wannan tuwon shinkafa da kuma na dawa ana sayar da kowanne akan kuɗi ₦500. A wannan gidan abinci da ke Sokoto Cinema ana sayar da wannan masa akan kuɗi ₦50 kacal. Shi ma wannan gidan abinci da ke a unguwar Tudun Wada ana sayar da wannan waina akan kuɗi ₦100. Tawagar ta wuce babbar kasuwar sayar da 'ya'yan itace da kuma kayan miya da ake kira kasuwar Ramin Kura a jihar Sokoto, inda shugaban kasuwar Alhaji Ɗanɗa ya zagaya da tawagar wurin masu sayar da lemun zaƙi, kankana, ayaba, gwaiba, abarba, gwanda da sauransu. Shugaban ya ce komi girman lemu a kasuwa ba zai wuce ₦30 ba, wanda a cikin gari ake sayarwa akan ₦150. Ita kuma kankana komi girmanta a kasuwa ba za ta wuce 2,000 ba, kuma ana sa ran nan da sati 2 za ta dawo 1,400 har zuwa ₦1,000. Inda
Kai ba sai ya je ya sai suwa, sannan ya yi mi ya zo ya kawo mana kuɗi ko mun yi mai sauƙi.
Abin da muke so, don Allah kai ma ka sauwaƙa ma al'umma.
Tawagar dai ta ƙunshi Darakta Janar na hukumar Hisba da shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto da sauran jami'ai.
Kuma mun zagaya, mun je wurin masu sayar da abinci, mun je restaurant, farashi ya sauka kamar wadda ciyaman ya ambata. Amma babbar damuwa, a an ka shiga cikin gari ba a ganin irin wannan sauƙin. To wannan shine muke faɗin za mu haɗa ƙarfi da su mu ga abin da za mu yi. Amma yanzu za mu koma mu zauna tare da waɗannan hukumomi da muka yi zagaye da su, mu hidda rahoto, mu kai ma gwamnati abin da ya shahe ta, mallama addini, shugabannin al'umma, ku 'yan jarida da sauran al'umma, menene kowa zai yi.
Mun sha nanata muku cewa 'yan kasuwar jihar Sokoto, musamman manya, suna da kishin abin da suke yi kuma suna gudanar da kasuwancin su bisa tsakani da Allah. Yau kowa an ka ce za a isko buhu ƙasa ga 30,000 ba zai amsa ga magana ba, amma ga mu mun zo mun isko haka. Don haka ciyaman, muna godiya gare ka, muna ƙara gode maka da kuma ƙara kira gare ka a ƙara jajincewa a shiga kasuwan ne a membobin nan da ke sai da kayan nan suna tsanantawa, a ƙara tsawata su.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran.
Iyakacin labaran kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin wasu daga muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewar an buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Kebbe ta jihar Sokoto da su kai rahoton duk wani motsi ko wani mutum da ba su amince da shi ba a hukumar da ta dace domin ɗaukar matakin da ya kamata. Haka ma kun ji cewar ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta jihar Sokoto ta bayyana cewar al'ummar unguwannin Gidan Dare da Runjin Sambo sun bayyana jin daɗin su da farin cikin su na amfanuwa da ayyukan gwamnatin jihar Sokoto a yankunan su. Na ƙarshe kun ji cewar hukumar Hisba a jihar Sokoto ta sha alwashin tabbatar da masu sayar da abinci sun rage farashi, kasancewar an samu raguwar farashin kayayyakin abinci a kasuwanni. To yanzu kama a madadin editan labaran Bashir Abubakar da dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa Assalamu alaikum.
And those against say nay. No option of fine. So the motion is carried.
Meanwhile, Senate passed for second reading bill to enact the Nigeria Social Security Trust Fund, which seeks compensation for work-related accidents.
Is to harmonize existing laws on social insurance and employees' compensation.
That will also result to cost saving and more coherent approach to the issue of employee compensation, whether as a result of injury at work, occupational hazard, or evil death.
Employers' compensation should also include even the public sector, for emphasis.
There is provision for punishment for defaulters.
The lawmakers passed a resolution commending President Tinubu for his choice of appointments and support to the Economic and Financial Crimes Commission.